Mai sauraro, Assalamu alaikum. Baƙon Lamari kashi na 34. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tana hango Rukayya na tahowa ta kulle data. A hanzarce ta yi dialing numban Salimat. "Hello aunty, ya kike da su Kairat da abbansu?" Ta yi jim sai kuma ta zara idanu. "Ya salam. Yaushe abin ya faru?" "Aiko ban jima da gama waya da Ummi ba." "Okay tam, Allah ya bashi lafiya, ya sa kuma sanadin shiryuwarsa ne. Aha, bye." Tana kashe wayar ta nemo Maryama. Nan ma hira suka buɗe babinsa, duk Rukayya na zaune gefenta. Ko da suka yi sallama da Maryama, wani kiran ta so mai cike da fushi Rukayya ta fusge wayar ta kashe baki ɗaya. "Lafiya madam?" Ita ce ta kawo haka in rainin hankali. "Wato su Abi sun iso gidan, kin kasa zuwa yi musu sannu da zuwa saboda isa." "Ban san sun iso ba." "Wallahi ƙarya kike yi kice baki ji kara ɗin su Hussein ba." Shiru Ayusha ta yi don ta san ba ta da gaskiya. "Ko zan san dalilin ki na aikata hakan?" "Oh, karatun jaridar naki ko kaina zai soma." "Ban sani ba, ni dai amsa nake jira. In kuma an ki ansawan fa?" Jiki magayi. Ture ta Ayusha ta yi, ta ko faɗi ƙasa daga saman kujerar roban saboda bata yi zaton turewar ba. Cakume ta ta yi, suka zuba wa juna idanu. Dariya Ayusha ta kyalkyale da shi cikin tafa hannu. Abinda ya kuma tunzura Rukayya ta soma jijjiga wuyar Ayusha. "Sake ni in ji matsalar kiruki." Ayusha ta yi maganar cikin tari don sosai ta yi riƙon. Sakinta ta yi tana cewa, "Ammi ke kiran ki, sannan ki tanadi amsar da zaki bata na nuna wa jinin ta ƙiyayya ba tare da cikakken hujja ba. Amma wallahi kin gama raina ni. Dama kin san aiko ki aka yi shine kika tsaya yi min tambayoyin iska. Kuma wannan shine na ƙarshe da zaki kuma ci min kwala. Sannan zancen da kika yi ban san da zamansa ba. Don haka sai ki kiyaye harshenki." "Ke dai ki kiyaye ni. Ni dan ba abun kunya ba ne in ware mu duka tunda na fahimci jikin na yi miki ƙaiƙayi." Dariya har da ƙwalla Ayusha ta yi yayin da Rukayya ta bar wurin cike da fushi. Ita fa akan dole sai Ayusha ta so yayanta Muhammad. Kuma a burinta ko da Abu Sufyan ya bayyana, Ayusha bata isa ta aure shi ba. Sai dai ta auri yayanta dan a ganinta ya fi Abu Sufyan kusa da Ayusha tunda su ta dangin uba suka haɗu, shi kuma ta uwa. Cike da kunya ta isa gaban Abi tana gaishe shi. Amsawa yake yi cike da kulawa tare da tambayar ta karatu. "Alhamdulillah," ta amsa tana satan kallon inda Muhammad yake zaune. Carab idanunsa ya kaɗi ya watso mata harara, ta kau da kai gefe tare da cewa, "Yaya kun iso lafiya? Ya kuka baro su Abbu?" "Lafiya, budurwan ƙauye kawai." Tura baki ta tana kallon Ammi wacce ke yi musu dariya. "Ni kan ba 'yar ƙauye ba ce, sai dai budurwanka ce hakan." "Yauwa dota, faɗa masa kam, kuma tushiya masomin dawa. Birnin daga ƙauye ya soma, sannan garin Katsina ya fi gaban a kira sa da ƙauye." "Dan Allah Ammi, ki yi shiru kada ta sami hanyar raina ni." Harara ta cillo masa cikin tsiwarta ta ce, "Dan ma ka samu na tsaya a nan ban ce maka zuru ba wanda ya yi kwantai." Idanu waje yake dubanta yayin da su Abi ke dariya, amma ban da Rukayya wacce ke jin kamar ta tashi ta maki Ayusha. Suka haɗa idanu da ita ta murmusa tare da barin falon. Miƙewa ya zai bi ta, Abi ya kira sa ya koma ya zauna kansa a ƙasa. "Muhammad, lallai maganar ƙanwarka gaskiya ne. Don haka ka fito da matar aure zuwa nan da watanni 3 in har ba kwantai ɗin ka yi ba." Tamkar zai fasa ihu ya ce, "Abi afuwan, samu da rashi, aure da rashinsa, haihuwa da mutuwa dukkan su nufin Allah ne. To don Allah ka yi min haƙuri har lokacin da zan lalubo wacce take so na, wacce nake so a natse ba a gaggauce ba." Shiru falon yayi, Rukayya ta miƙe zuwa gaban Abi ta yi ƙasa da murya. Ta yarda shi kaɗai zai jiyo ta ta ce, "Ai yayi Muhammad Ayusha yake so, ita ma ta san haka. ‘Yar gida za a yi, amma ina nema masa alfarma da a bari su ƙara haɗa kansu." "Au, ashe haka lamarin ya kasance? Tam shi kenan na an janye, Allah ya sanya albarka." "Amin," mutanen falon suka ansa. Jinjina ya miƙo wa Rukayya a fakaice don ya san mafita ta sama masa. "Ƙwaya a zo a ci abinci. Bilkisu, tafi ki kirawo dota." Amsawa ta yi ta fice cikin sanyin jiki domin da alama ta hango rashin samun cikar burinta, wanda shine dalilin da ya sa ta nace akan ba za ta zauna a hostel ba. Bayan kwana 2 Muhammad ya gama hutawa, don haka Abi ya umarce sa da ya shirya ya soma halartar ofis, sannan kamun lokacin ya nemi mataimakinsa don su san juna. "Insha Allahu Abi, gobe zan kai masa ziyara." "Madalla, hakan ya yi kyau. In ka shirya sai ka sanar min domin na haɗa ka da wanda zai nuna maka gidan." Da kai ya yana jinjina wa halin girma irin na abinsa wanda yake son ɗora shi a kai. Da yammacin ranar Laraba Muhammad ya shirya, Ayuba ya yi masa jagora zuwa gidan. Har cikin falo ya musu iso. Ya cika musu gaba da kayan motsa baki dangin drinks da fruits. Dan Maryama na makaranta saboda lecture ɗin yamma take da shi. Hira mai cike da girmama juna ya gudana tsakanin su uku.
Sosai Muhammad ya sha zoɓon, sai santi yake yi suna yi masa dariya. Lokaci zuwa lokaci sukan kalli juna cikin wani yanayi na kamar suna son tuno fuskokin juna, domin dukansu suna yi wa juna kallon sani, amma sun rasa gano a inda suka san juna. Muhammad kamar sa ɗaya da mahaifinsa, sam bai ɗauko komi na Ammi ba, amma duk da hakan Abu Sufyan ya hango fuskansa na yi masa yanayi da Maryamansa, lamarin da ya so mu sanya shi cikin wasuwasi. Zuciyarsa na haska masa faruwar wani baƙon lamari. Aboki, za mu tafi, sai kuma zuwa ranar Monday in mun haɗu a ofis. Hannu ya miƙa masa suka yi musabiha cike da ƙaunar juna. Yana mai ansawa da tam, Allah ya kai mu lafiya alfarman manzon tsira. Amin, Ayuba ya amsa. Abokina, a bani zoɓo na kai wa Amina har ban takura maka ba, kuma a gaishe min da madam in ta dawo. Cike da jin daɗin sakewar shi ya amsa, za ta ji, kuma insha Allahu a ranakun hutun ƙarshen mako za mu zo gaisuwar bangajiya tare da yi wa Alhaji godiyan karamcinsa gare mu. Murmushi Muhammad ya yi tare da miƙewa suka fice. Abu Sufyan ya biyo shi da jog ɗin zoɓo mai sanyi wanda har ya soma yin ice. Godiya ya yi sosai tamkar wanda aka yi wa kyautar kujerar hajji. Lamarin da ya ta ba ma Ayuba mamaki, san baya da girman kai irin na ɗiyoyin masu hannu da shuni. Har zai kunna motar, Abu Sufyan ya dakar da shi. Ya koma ciki da sauri ya ɗauko wa Ayuba shi ma zoɓon. Dariya Muhammad ya sanya cikin dukan kafaɗar Ayuba ya ce, "Wallahi mun yi dacen samun aboki managarci tamkar Abi." Murmusawa Abu Sufyan ya ce, "Godiya nake, yallaɓai." Yana tsaye har suka fice a layin, ya juya zai shiga ciki kenan ya hango wata mota ta doso inda yake. Dan nesa da shi ta tsaya, Maryama ce ta fito tare da Bilkisu da Rukayya. Risinawa suka yi suka gaishe shi, ya amsa yana cewa, "Ku shigo ciki mana, wannan ai gaisuwar a sha ruwan tsuntsaye ne." Sauke kansa ƙasa suka yi cikin gimtsa dariyarsu. Kun dai ji shi kansa Hamma ya gano ba ku kyauta ba, don haka sai ku shigo idan kun yi sallar magariba kun ci abinci sai ku wuce. Da Allah ku yi mana haƙuri, Abi yana gida, wallahi faɗa zai yi. Barin ma in ya ga Ayusha ta riga mu isowa. Kuma fa kun fi mu gaskiya. Tam, na gode, sai kuma gobe. A cewar friend. Afuwan, ba ruwana, duk laifin na Ruki ne. Ta kai ƙarshen maganar cikin dariya. Su ma dariyar suka sanya tare da shigewa mota. Suna dab da isowa gidan Maryama, Ayusha da Rukayya suka raba hali. Shine ta yi fushi ta yi fakin a gefen titi ta fice. Suna kallon ta ta tari Napep ta hau. Hamma, yau aikin lada kai ma za ka ɗana. Domin matar Hamma a gajiye take lilis. Wanda zuwa ciyar da ita, wanka zuwa ciyar da ita duk aikin ka ne. An gama alfahari na, ai aiki in dai na lada ne, Abu Sufyan ya fi kowa ƙaunar yin sa. Barin ma ya san idan ya yi za a ninka masa da mafi lada a tsakiyar dare. Zillewa ce tana dariya don ba ƙaramin aikinsa ba ne yanzu ya ɗora mata gajiya akan wanda ta ɗebo. Shi ma dariyar ya yi tare da rufa mata baya yana mai bata labarin baƙin da ya yi. Muhammad na tsaye bakin gate, sallama take yi da Ayuba. Domin isowarsu ke daidai lokacin mai Napep ya sauke Ayusha saboda drop ta yi. Ba tare da ta dube su ba ta shige ciki. Girgiza kai Muhammad yayi yana ayyana zaman da zai gyara mata in har ta zamo matar shi. Dialing number ta yayi amma ta ki ɗauka. Cije gefen bakinsa yayi tare da shigewa ciki. Sai dai Ayuba ya shigo da motar ya ajiye tare da bama gateman ɗin key ya kai masa. Ami, ga kyauta daga matar abokina. Ko in ce yaron Abba mai riƙon amanan nan. Oh, Abu Sufyan ko? Eh, shi fa. Sai da ta buɗe ta ga mutumin ta ne har ta kurɓa sannan ta ce, a ce ina godiya, Allah ya masa albarka. Amin. Ammi, a ba mu Ayusha takardar nan ta kawo min site ɗina yanzu. Yana faɗa ya fice. Ko da saƙon ya iso gare ta, sabon takaici ya kuma turnuƙe ta akan wanda Rukayya ta ƙunsa mata. Ta ɗauki takardun ta je gundan falonsa ta tura ya faɗa saman firij. Yana zaune a falon sadda ta turo, ya rasa abin da ya yi mata da take gudun haɗuwa da shi. A lokacin ya ji ƙwarin gwiwar haƙura da ita ya ɗarsu a ransa, saboda ba zai auri wacce ta nuna ba ta shi take yi ba. Amma dai yana son yaƙi da rashin sakewarsu da juna ko don zumuntarsu. Kiran wayarta ya kuma yi, wannan karan ta ɗauka. Kin raina ni ko Ayusha? Daga na ce ina son ki shine ya baki damar wulaƙanta ni ko? To na gode sosai, amma ki sani Muhammad ya fi gaban wulaƙancin ki. Don haka ki kiyaye haɗuwar mu don zan iya lakaɗa miki duka ba abin da ya dame ni. To ni yaya me na yi maka kuma? Ki tambayi kanki, foolish. Rintsa idanu ta yi cike da jin haushin kalmar ta ce, to ka yi haƙuri. Wannan kuma damuwarki ce.
Za ta kuma magana ya datse kiran. Siririn tsaki ta ja ta ce, "Kai kuma good for nothing fa." Toilet ta faɗa tana nazarin yadda za su kwashe da Ammi in ta ji ƙudurinta na son tafiya Katsina. Da daddare duk suna zaune a falon Ammi. Aisha ta fito cikin ƙamshi ta zauna gefen Ammin tare da sauke kanta saman shoulder nata. "Ya dai daughter, wani abin kike so?" "Katsina nake son zuwa gobe, sai in dawo da yammacin ranar Lahadi." "Karatun fa, daughter?" "Ai sai na dawo school zan wuce, domin darasi ɗaya za mu yi gobe da safe. Sannan ranar Juma'a ba mu da aji." "Ok, amma me za ki yi bacin kin san umminki ba ta nan?" "Kewar gida nake yi kawai, Ammi." "To ba inda za ki je, mara kunyar banza kawai. Halan nan ɗin daji ne da za ki tsiro mana da tsirfan banza." Da sauri ta kalli inda yake zaune yana shan fruit salad. Ganin babu wasa a tare da shi, sai ta mai da dubanta kan Ammi, ta yi narai-narai za ta saki kuka. Girgiza mata kai Ammi ta yi cikin cewa, "Yaron abunsa, gobe a nemo wa ɗiyata tiket na tafiya Katsina, don ba zan bari ta bi mota ba." Wani ihu ta ƙwalla cike da murna. Ta runguma Ammi tana zuba mata godiya. Tsaki Muhammad ya ja, ya tankarar da bowl ɗin hannunsa ya fice. Rukayya 'yar fadarsa ta rufa masa baya. Bilkisu da Ammi suka raka su da idanu yayin da Ayusha ta bi su da harara. "Kwaji da shi, wai ciwon ajali a ɗan yatsa," ta furta cikin ranta. Ita fa sam ba ta ra'ayin Muhammad, duk da baya da makusa. Jinin Fulani da buzaye, domin abbansa Fulani ne, amminsa buzuwa, shi sa suke da kyau mai burgewa. Amma sam zuciyarta na ga yaya Abu, wanda take addu'ar bayyanarsa ko zuciyarta ta samu abincinta. Washe gari ƙarfe 4:45 na yamma, jirgin su Ayusha ya ɗaga zuwa Katsinar Durko ɗakin kara. Ta bar Muhammad da takaicin iskancin da ta yi masa, bai samu damar make ta ba. Duk da ba wai iyawa zai yi ba, duk burga ne wai don ta ji tsoronsa. Dama burinta kenan saboda faɗar da suka yi da Rukayya a kansa ne, shi kuma ya ƙara dagula lamarin, shi yasa ta ƙirƙiro tafiyar, wanda daga nan za ta cimma umminta a Maraɗi. Ko damuwa da wasa da karatun da za ta yi ba ta ji, ita dai burinta ta yi nesa da shi, don ta hango nema yake ko ta tsiya sai ta so shi, alhalin ita zarar ruhinta na ga yaya abunta. Ta sauka lafiya lau inda Bashir ya zo ɗaukanta, don haka gidansa ya wuce da ita. Salim da su Kairat sai murnar ganinta suke yi, ita kuwa sai kai musu sumba take yi cike da nishaɗi. Ta cilla Abrar sama domin shine ƙaramin su. Dariya suka yi ta ƙyalƙyalewa. "Ni ma a cilla ni mutanen Kanon Dabo." Da sauri ta waigo inda ta ji muryan Khalifa, idanu waje take dubansa cikin yunifom. Gani ta ya ƙara mata girma a 'yan lokacin da ya yi bata gansa ba. Runguma juna suka yi, ta sake shi tana kuma ƙara masa kallo. "Anya ba yi suka soma sha ba kuma amini na? Kina jin ta ko? Daga zuwanta za ta soma min sharri." Dariya ta sanya tare da kamo hannunsa. "I'm sorry best friend, amma fa da gaske ka ƙara girma." "Yo ai ke ma kin ƙara tsawo, amma dai kin ɗan rame ko anti?" "Gaskiya ne Khalifa. Ta rame, ni ma tambayar da nake shirin yi mata kenan." "La ku kam karatu ne fa. To Allah ya ba da na tsoron Allah." "Amin my lifa." Kusan kwana hira suka yi da Salimat, kuma duk a hirar san bata sanar da ita labarin Muhammad ba, saboda ta san tamkar ta daɓa wa kanta wuƙa ne. Sarai ita da mijinta za su mara masa baya idan za su iya sanar da Abba, wanda ba ta fatar faruwar hakan. Washe gari gidan Dada, inda ta kalallame ta har sai da ta sanya Bashir ya nemo mata tikitin tafiya Maraɗi ranar Lahadi da safe, inda ya nemo har da Salima da yara domin dama yana yi musu shirin zuwa. Da dare Bashir ya kai ta gidan Abba gaishe da Ummi tare da yi mata jajen ibtila'in da ya faɗa wa Bello na shiga koman 'yan daba, inda suka sassare sa, yanzu haka jinya yake yi dan kafarsa ta samu matsala inda baya iya tafiya sai da sanda. Kuma Abba ya yi biris da lamarin, sannan ya hana kowa taimakawa. Gashi Ummi ba ta da kuɗin fita da shi Germany don yi masa aiki, da duk ta gama rabawa malaman ƙarya da 'yan bori kuɗaɗenta, kuma ba samun biyan buƙata. To masu sauraro, sai a kasance da mu a gobe domin jin ci gaban labarin. Maman Mahmud nake cewa sai an jima.